بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 20 ga watan ko kuma 21 ga watan Zulhijja, hijira 1443, 21 kenan ga watan 7, 2022, a wannan masallaci na da ake mar inkiya da masallacin marigayi Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga. Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu, Allah ya ɗaya ba zuri'arsu bayansu. Sauran bayan Allah da suke aiki a nan, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Kuma a wannan anguwa ta Tudun Wada Yamma a cikin garin Gombe, a ƙarƙashin kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar marigayi a Sheikh Ismaila Idris. Allah ya ji kan malam, Allah ya ji kan malaminsa, Allah ya ji kan iyayenmu da suka gabata. Shugabanmu na ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da masu taimaka masa a dukkan matakai, Allah maɗaukacin sarki ya shige musu gaba. Ci gaba da karatun wannan littafi na Tahdhibu Targhib wa Tarhib, a cikin littafin At-Tarhib ko kuma At-Targhib wa Tarhib na Imam Al-Ibn al-Munzir, za mu shiga kai tsaye babi na uku mai irin wannan shafi na 27. Zai ga babin da yake magana akan at-targhibu fi ittiba'il kitabi was sunnah. Ma'ana, wannan babin zai karantar da mu kwadaitarwa wajen bin Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana, duk wanda ya bi waɗannan abubuwa guda biyu ya rabauta duniya, ya rabauta lahira. Me rabautansa a duniya? Shine zai samu zaman lafiya da yin ibada cikin nutsuwa. Kun gane ko? Ku lura, duk wanda ya riƙe alkitabu was sunna, to yana yin ibada cikin nutsuwa, yana yin ibada cikin daɗi, yana yin ibada cikin kwanciyar hankali. Duk wanda khalafa alkitabu was sunna ba shi da kwanciyar hankali, yana cikin damuwa, kuma komin tarin aikin haba'an mansura, sunansa ƙura abun shekewa. To ana kwadaitar da mutum, mutum ya tsaya ya bi wannan alkitabu was sunna, shikenan ka huta. To amma wani zai ce, duk wanda ka taba zai ce maka alkitabu was sunna yake bi. Ko akwai wanda yake taba bin alkitabu was sunna? Kowa ka taba shi sai ce shi ma alkitabu was sunna ne. Yanzu babu wani mai wata aqidar da baya ce shi ma alkitabu was sunna yake bi, ko? To mu kuma mun san annabin din ya ce mana, in dai a gane ka bi annabi ne, shine mutum ya yi wa manzon Allah ɗa'a fi ma a habba wa kariha, ko ya so abin ko ya ƙi ya bi. Na biyu shine ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara. Duk abin da annabi ya ce ai sai kai, duk abin da ya faɗa sai ka gaskata. Na gaba shine ya kusa rasuwa ya ce, ku zo, ku zo ku riƙe sunna na, kaman gargaɗi ne. Ai wa'azi ya musu suke zaton cewa za a rabu. Daga ce tun da za a rabu, yi mana wasiya. Ya ce, to ina muku wasiya, ku yi kaza, ku yi kaza, amma ku riƙe sunna na. Ma'ana, akwai waɗanda za su zo su hana ku bin sunna kenan. Ku kiyaye bidi'a kenan, akwai waɗanda za su sa ku ku yi bidi'ar kenan. Mun gane? Sai kuma ya ce a ƙarshen zamani wanda zai riko da addini da sunna kal akhidh bil jamra, kamar wanda ya riƙe gaushin wuta ne. Kaga gaushin wuta yana da zafi. To ya nuna mana mu yi tsayuwar mai daka. Duk wanda ya fake ma yana cewa alkitabu was sunna ne, sai ka auna ya tafiyarsa take, alkitabu was sunna ne? Idan ba alkitabu was sunna ba ne, sai ka aje masa kayan shi. Kun gane ko? Domin yau alkitabu was sunna din kasuwa ce da ake cin mutane da ita. Domin duk wanda ya ci alkitabu was sunna ye, sai kowa ya yadda haka ne. Amma me ne zai gane ma alkitabu was sunna? Alkitabu was sunna, kitabu was sunna ba taba kawo rikici cikin jama'a ba. Kitabu was sunna ba ta zuwa ta buɗe mutane wuta a masallaci. Kitabu was sunna baya ta da bom. Kitabu was sunna baya kaza, baya kaza. Ha, shi alkitabu was sunna ai da manzon Allah ya ce al'umma na sai sun rabu kashi 73, al'ummansa ne fa.
Ashe kowa zai fake da sunna kenan. Ya ce sunna amma yana cikin bata, wancan ya ce sunna yana cikin bata. Ka ce to wannan duk rikicin ya manzon Allah, a mana kankat, a gaya mana hanya ɗaya mu gane su waye ne. Irin abun da nake yi, irin abun da sahabbaina suke yi, shikenan kankat an gama. To kawai sai ka duba irin abun da annabi da sahabbai suke, wannan mutumin wannan tsarin shi suke yi, to shikenan daidai kenan. Ba shi suke ba, to ajiye a gefe. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Qala Allah tabaaraka wa ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a, ku yi wa ulul amri a cikin ku waton da'a. Malaman tafsiri sun ce da'atullahi a nan mutlaka ne. Ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha. Idan Allah ya ce ayi kaza, ko ka gane ko kar ka gane, kawai sai ka yi. Sai dai in umarnin nan ba na dole ba ne. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, ba umarnin Allah ba ne, amma dole sai ka yi? Ba dole ba ne, mustahabbi. To in dai ba irin wannan ba, jama'a, ka ce yi alwala, ka wanke hannaye, ka yi kaza, ka yi komai da ruwa a jikinka, sai ka yi abin da ya karya alwala. Wanda ya ganka ido baka da alwala? To amma kana da alwala a aikace? To me yasa aka ce iya gaɓoɓi za a wanke, a shaƙa ruwa, a yi menene? Me yasa aka ce iya nan za a yi? Oho, Allah ne ya ga manzon Allah a koya mana haka, mu kuma za mu yi kawai, ba ruwanmu da me, tunda dai Allah ne ya faɗa, manzon Allah ya ce, mu ka an gama, ba mu da sauran damuwa. Tafi Makka, miliyan 2.5. Kana zuwa, cire kayanka gaba ɗaya, samu fari, ɗaura zani, baka taɓa ɗaura ba, don sai an koya maka daga nan ma ɗauri, ɗaura, yafa, kama labbaik Allahumma labbaik, sai ka gaji ka tsaya. Kana zuwa masauki, wuce, je ka kewaye ɗaki ta hagu, ka wuce, ka yi kaza, ka yi kaza. To kai mai ka gane a nan? Allah ne ya ce a yi, ba shi kenan ba? Ka bi Allah. Manzon Allah ne ya ce kawai ka bi manzon Allah. Raka'atanul fajiri fa, tun da aka halicci duniya har a gama, raka'atanul fajiri ta fi su duka. Amma wata kadai ba za ka iya gamsuwa da wannan abun ba. Kai aka aje maka mashin da raka'atanul fajiri, wanne za ka ɗauka? To amma tun da manzon Allah ya ce sun fi, jama'a mun gane wannan ko? To yi wa Allah da'a mutlaka ce, yi wa manzon Allah da'a mutlaka ne, amma ulil amri ba a ce wa ati'u ulil amri minkum ba. Kaga da ayar sai ta ce ati'u Allah wa ati'u rasula wa ati'u ulil amri minkum. Sai ta ce wa ulil amri minkum, saboda da'atu ulil amri muqayyada. Amri tana da tabaibayi, su da'a su sai ta dace da da'atullahi wa kowaye ne a duniyan nan za ka yi ɗa'a, matuƙar ɗa'ar ta dace da ɗa'ar Allah da ta manzon Allah. Babu ɗa'a wa kowaye ne a duniya matuƙar ɗa'arsa ta saba da Allah, ta saba da na manzon Allah. Kun ga duk girman haƙƙin miji akan mata, kuma kan sabon Allah ne ba za ta marbiyayya. Duk girman haƙƙin ɗa ko uba, a haƙƙin uba akan ɗansa, to ba zai masa ɗa'a ba in ta saba da Allah. Isa Allah ya nuna wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Ai sai da Allah ya nuna maka ka kiyaye haƙƙin iyayenka, ka musu kaza, ka musu kaza, ko kafirai ne ko yayi, a zauna da su, kar ka ce musu uffan, kada ka ce, amma suna ce maka yi sabon Allah, fala tuti'huma. Ce a'a. Me yasa? Saboda da baban da kai duk bayan Allah ne, dokar Allah ɗaya kuke bi. Da kai da mamar duk bayan Allah ne, dokan Allah ɗaya kuke bi. Mun gane ko? Shi yasa wa ulil amri minkum, wa ati'u ulil amri minkum. Kenan su da'a su muqayyada ce. Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi ja in ja a cikin wani abu, wannan ya ce sunna, wannan ya ce bid'a, wannan ya ce haram, wannan ya ce halal, wannan ya ce yustahabbu, wannan ya ce yukrahu. Kun gane? Kenan an yi ja in ja. Farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir.
To ku mai da abun zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah, in kun yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama. Mun gane? Sai a mai da abun zuwa ga Allah, zuwa ga manzon. Ina ne? Sai a ce a koma Qur'ani, me Qur'ani ya faɗa? A koma hadisan manzon Allah, me suka faɗa? Shikenan, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. To su waye ne ulil amri? An yi maganganun, kun duba tafsirai. Wasu suka ce ulul amri su ne jagorori da suke shugabanci irin na addini, kamar irin dauloli irin Saudiya, irin wasu dauloli na musulunci. Wayannan shugabannin su ne ulil amri. Wasu malamai suka ce a'a, malamai kawai su ne ulul amri, ko akwai daula ko ba daula. Kuma gaskiya maganansu da nassi tafi ƙarfi. Me yasa cewa malamai ne ulul amri? Saboda Allah ya ce wa idza ja'akum, manzon Allah lokacin da yake raye kenan, sallallahu alaihi wasallam, ko baya na zuwa ga hadisansa, wa ila ulil amri minhum, a kowane zamani suke malamin da ke cikin su. Me yasa ya tabbatar mana cewa malamai ake nufi? La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, masu yin itunahu minhum. Kenan akwai abin da in mutum ya ji ya gaya wa malamai su yi magana yafi. In gane ko? Wannan Suratul Nisa'i. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi. Allah ya ce na saukar maka da wannan littafi da gaskiya. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Litahkuma bainan nas, dan kai hukunci a tsakanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah ya nuna maka na gaskiya. Wala takul lil kha'inina khasima, kada ka zamme ba da kariya a maha'inci. Wannan aya ta sauka dalilin Tu'ma. Tu'ma sahabi ne, ya lallaba ya je ya sato garin wasu. Wataƙila irin wannan yanayin ne. Eh, ba ku san cewa a zamanin Sayyidina Umar an taɓa yin wani irin wannan haka ba? Sai da Sayyidina Umar ya ɗauke sa mutane a gidan yari in dai masa da gari da waye kasata. Ba yanke hannu ba kai gidan yari, sai dai a ɗan kwaɗan zazzane ka ko dai ɗan wani abu haka a samu dai ka wuce, saboda wuri yayi wuri. In dai gari ne ko masa ko waye, ce wannan ba banza ba. Allah ya sauwake. To da ya ga za a cafke shi, in suka zo da ƴan uwansa cikin dare, aka zo aka ce, ya Rasulullah, mu da kai duk ɗaya ne, mu masu imani, mun yadda ga mun baka kariya, amma na ba Yahudiyan nan kawai. Ka duba fa, yanzu in ba Yahudiyan ne yayi abu aka kama shi, ya je wajen shugabansu na Yahuda ya ce amanna musulmai, kana jin ba zai yadda ba? Ka ce mun zai yadda kawai. To amma kafin manzon Allah ya ce komi, sai Allah ya ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wala takul lil kha'inina khasima. Allah ya saukar da wannan littafi a gare ka da gaskiya dan ka yi hukunci cikin abin da Allah nuna maka na gaskiya, ba batun ba Yahude ko musulmi ko na kusa da kai ko na nesa da kai. Wala takul lil kha'inina khasima. Sai Allah ya ce ma wastaghfirillah, ka ce ma astaghfirullah, da ma ka saurare su. Kaga wannan shine adalci na musulunci kenan. Wannan shi yasa kake ganin duk inda musulmai suke shugabanci sai ga abun musulmai da sauƙi, sai ga suna adalci. Ko ba haka ba? Ina ne garin Mujaddadi? Ba Sokoto ba ne? Tutan Shehu Usmanu ba a can ta faro ba? Coci nawa ne a can? Wani na cewa coci na nema su yi kunnen doki da masallatai a can. Kuma babban na wani ɓangare yana can, ba wanda ya tsangwame shi. To ka je wani wajen ka nemi gina masallaci a ƙasar ka ga in za ka iya. Ya nuna musulmai kenan ba su da rigima. Ya nuna duk inda kaga ana tsokano ta, ka taɓa ganin an yi wani abu musulmi ya tare hanya kawai dan wani ya zo wucewa ba addinin sa bai ce ya kashe shi? Ka taɓa ji ko a labari? To a ɗaya gefen baka sha ji ba ko ba a sha yi ba, wata kilma an kashe wanda ka sani. To musulmi baya wannan, shi baya wannan. Inna hadha alqur'ana, lalle wannan alqur'ani, yahdi lillati hi aqwam, yana shiryarwa ga hanya mafi zama daidai. In dai kana neman hanya mafi zama daidai, bi alqur'ani. Wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihat, kuma yana ci gaba da albishir wa mu'minai waɗanda suke aiki mai kyau, ba mu'minai kaɗai ba, suna yin aiki mai kyau, anna lahum ajran kabira, cewa suna da wani irin lada mai girman gaske. Wa annal ladina la yu'minuna bil akhirah, amma waɗanda ba sa yin imani da ranar tashin alkiyama, a'tadna lahum azaban alima, Allah ya ce na tanada musu azaba mai raɗaɗi. Ma'ana waɗanda suka riƙe Alƙur'ani sun kama layi mai kyau kenan. Wannan aya tana cikin Suratul Isra'i. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, cewa manzon Allah yana shiryawa zuwa ga hanya madaidaiciya. Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Manzon Allah ma shiriya Allah ya bashi, amma yana shiryarwa. Ma'ana in aka bi shi sai a samu shiriya, amma ba shiriyar tana hannunsa ba. Kun gane ko? Ba wanda shiriya take hannunsa, sai dai dalilin ka wani zai iya shirya. Wannan cikin Suratul Shura. Wama atakumur rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi kawai ku riƙe. Kun gane ba ku gane ba, zaman lafiyan ku kenan. Abin da ya ce kul, ku ce eh shikenan, kul, an daina. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqab, Allah yana da tsananin uquba. Wannan aya tana cikin Suratul Hashr. Wata mata tana kare gashi, ta yi irin zanen nan, a san zane babu kyau, ko irin wannan da ake mai macijan nan da ake na fata, ko wanda za a yi da aska, duka wa'annan babu kyau. Ko ƙara gashi ko a duk wa'annan babu kyau. Bilicin da ake yi, musamman sabon yayi na allura da yanzu ake yi, azan sun daina shafa mai, yanzu allura suke sai su yi allura. Kuma in da ka san da in sun yi na mai zaka na ganin nan baki wato shi wannan baya nunawa. Kuma illan da yake fata shi wannan da sauƙi ƙwarai da gaske. Sai ka ga mutum da ka san shi baki, sai ka ga yana canzawa. Kuma ba wai kullun da wainar kwai yake karyawa da madara da kaji, ka zo yana dan canza mutum. Amma wani ko kazar yake haɗewa yana nan a bakinsa, sai dai ya shine, ko ba haka ba? To in kaga mutum yana ta canza, to wannan allurar ce wasu. Kaga duka waɗannan haramun ne. To da Abdullahi dan Mas'ud ya matsa mata, ce kai, aina Allah ya haramta? Sai ya ce a Qur'ani. Ta ce ta bi Qur'ani, ka ji fa ashe mata san Qur'ani kenan, ka san mata da rikici. Ta ce ta bi Qur'ani tun daga Fatiha har Nasi bata gani ba. Sai ce ya baki gane ayan ba ne. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakuzuhu, to annabi ne ya hana kenan. Ga ayan a Qur'ani, aikin manzon Allah ya hana. Amma Allah ya la'anci masu irin gyara haƙori ina ayi shiryan dole ba. Eh, aya ko wa'annan ayi shiryan dole, yanzu an kawo gira wannan din ma fa sai su cire ta, sai su sa wata, za ga wata gira ta kusa haka tsayi. Na ga wani posting a Facebook, nace ni ka da birge ni ma. Ya dubi wani ado da ya hasko wata, ya ce gaskiya 'yan mata mu fa irin wannan adon da kuke tsoro kuke ba mu hisa ba ma iya zuwa. Na ce ka faɗi gaskiya. To ta koma wata kura kura ga tana abu, gaye ya zama hauka mala. Yi wani mawaƙi ya ce gaye ya zama hauka. Sai ya ce mata to ga abun a cikin Alƙur'ani. Kaga kenan ba sai kaga abu qat'an a cikin Qur'ani shine yake zama haram. Ai ta harcen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da duk abin da aka ce an hana, an hana. Jama'a, me illa ne dan Allah yayi ka baki? Me illa? Bakin nan fa iya duniya ne. In dai kai aiki mai ka shiga aljanna, wallahi fari zaka dawo. Har waɗanda suka shiga wuta Allah ya tausaya mun suka koma a gidan aljanna. Ga hadisin cikin Bukhari, za a mai da su a kai su na za sun ko sun zama a wuta yanda kasan gawayi. Idan Allah ya kai su aljanna, sai aljanna suna tsokanan su, masakinul janna, kai almajiri zo. Sai su ji ba su ji daɗi ba. Sai Allah ya ce su je naharul hayat, wani tabki, daga sun yi wanka sai su zo ma farare kai, su ma sun koma irin kowa. To idan ya zama haka, wannan bakar fatan iyakacin ta nan ne fa, kuma a nan ɗin fa tana da aikin da take yi. Wani farin fa in suka haɗu da sauro ba zai kai labari ba. Amma kai ka shanye zafin rana, ka shanye sauro, ka shanye kuɗin cizo, ka shanye malaria, ka shanye waye, me damuwanka da baki? Inna akramakum indallahi atqakum. Eh, mun san fari yana da nashi abun, saboda Ummuna Aisha ta ce albayadu nisful jamal, fari shine rabin kyau. Farare da yawa in suka koma bakake a ranar za su dawo gida. Bakake da yawa in suka koma farare ba za su kwana ba. Wani ka je ka kalle shi fari ne, ka sa masa bakar fata a idonka ka ga me zai koma. Wata ka kalle ta fara ce, ka sa mata bakar fata ka ga za ta koma. Wani bakin ka kalle shi da kyau, ka dora mar bakin fata, za ka ya koma. Farare sun fi yawa a duniya, mu yan kaɗan ne. In ba Afirka ba ina muke? A Afirka ma akwai fararen da yawa ai, ko ba haka ba? Kuma mun gode wa Allah, bakin namu ba irin Na ta hakan nan ba ne. Je Kenya ka ga mamaki. Eh, Kenya ka ga mamaki. Kaman ka sa alƙalami a jikinsa ka dangwalo tawada ka yi rubutu. Amu da sauƙi, mai damuwa? An ce ba annabi baki, akwai kuma muminai masu yawa baƙaƙe, har da sahabi, inda an samu wani daga Sudan. Ko ba ka Bilal ba daga Sudan yake ba ko Ethiopia? Inda a lokacin duk suna kusan makwabta, zai iya zama duk ƙasa guda. To Luqman an ce baki ne, ma ga sunansa Qur'ani, sunan aka kira, wa idh qala Luqman. Duk girman Abubakar ina siffansa kawai aka faɗa a Qur'ani. Abubakar siffa ne, ba inda aka kira sunan Abubakar sai siffa. Duk sahabban duniya katankaf, Zaidu kadai aka kira suna, kowa sai dai siffa. To ga Luqman kuma an kira sunansa, dan an ce baki ne, sunanka ya fito a Qur'ani a yabo. Duk yanzu wanda aka bashi topic yayi magana akan tarbiyya, sai ya faɗi, sai ya kawo kissan Luqman, ko ba haka ba? Sai Luqman ya zama babba. Ba an ce baki ne, sai me? Allah ji kan mallam Abubakar. Wani ya matsa masa, ai Luqman din ina baki ne. Ce kai, ko fari ne ko baki ne, ya dai fi ubanka. Eh, shikenan ba, shikenan ba. Wallahi talatu tama da yayi baban wannan mai magana kam. Ina ga sunansa karara a Qur'ani kuma an yabe shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lalle koyi mai kyau ya gani ya kasance wato cikin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gare ku. Amma wa yake iya koyi da manzon Allah mai kyau? Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Sai wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar tashin alkiyama, ya dinga ambaton Allah da yawa. Wannan Suratul Ahzab. Bil bayyinati waz zubur, bil bayyinati waz zubur, watan da hujjoji bayyanannu shine a cikin Alkur'ani, waz zubur, da kuma littattafai saura gaba ɗaya. Wa anzalna ilayka dhikra, Allah ya ce na saukar da wannan Alkur'ani a gare ka, litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim, dan kai mutane bayani filla filla abin da na saukar a kansu, wa la'allahum yatafakkaruna, ko za su koma su ta tunani. Wannan Alkur'ani an saukar da shi ne dan mutane a karanta musu. Kaga malaman da, wannan ayan tana cikin Suratul Nahl, da ba sa yadda su fassara aya ko a zaure ake karatu. Wanda in ka gane ayan Qur'ani za ka gane shirka, za ka gane bid'a, ce kawai a wuce kawai. Abinda za a gaya ma a littafin ma sai a ce ko ka gane ba haka ake nufi ba. Ba yanzu rigimar da ake da su ba kenan, duk da yanzu sun daina magana. Ya ce wa duk yanda ka karanta Jawahirul Ma'ani ba ka gane ba, za ka ce to shikenan, kai da ka gane shigo gidan rediyo su karanta, ce ba za a yin ba. Da ka ji tsoro kenan. Ya ba duk littafin da ake tsoron karanta shi a gidan rediyo yana da gaskiya littafin, inda ai so mutu ake mutane su gane ko. To don Allah wani ya sa Jawahirul Ma'ani ya zo ya koyar da shi a gidan rediyo, ya ga membobin da zai rasa. Daga ƙauye zai fara rasa membobi. Isa ba yadda ba wanda ya isa ya karanta shi. Yanzu ko Bible ɗin da kake gani, dai su ta canki canki, ya je ya sa tsintsiya a can ya ta tawili, ya ce ya ɗauko Bible ɗin wanda suka yadda da shi ma, kaga ba shine na gaskiyan ba ko, ya a karanta shi daga farko har ƙarshe in sun isa. Ba za su fara ba, dan a hanya wani zai musulunta ba a yi rabi ba. Amma mu fa Qur'ani mu so muke ma a saurara mu karanta. In ƙira'a zalla kake so, za a zo a karanta. In a fassara ne gwargwadon hali, za a fassara. Ko ba haka ba? Ashe ya nuna littafin da ba a ɓoye shi kenan. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi. Allah ya ce ban aiko ka ba sai dai zuwa ga mutane kaf. Annabi shi kadai ya samu wannan darajar. Duk annabawa ana tura su ne zuwa ga mutanensu mafi rinjaye, kuma mafi rinjayen al'ummomin sun sha wuya dan ba su yi imani ba. Amma wannan al'umma kuma an aiko shi duka, kuma ya ce inna hadhihi ummatukum ummatun marhuma. Wannan al'umma ne da za a mata jin kai. Ma'ana duk waɗanda suka bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da wuya ka tsinci wani a cikin wuta. Ce an gama yin azaba a duniya, an gama yin azaba a duniya, ko azaban talauci, ko azaban mugun ɗa, ko azaban mugun miji, ko azaban muguwar mata, ko azaban mugayen shugabanni. Shikenan, iya wuyar kenan. Ana zuwa lahira sai gwangwajewa.
Wannan al'umma yar aljanna ne. Isa wani hadisi sai ka har ka gagara fahimtarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata al'umma face wasu a cikin ta yan wuta ne, wasu yan aljanna. Sai ya ce sai dai al'umma na duk suna aljanna. Allah haka ya faɗa, ta al'umma duk suna aljanna. Ma'ana in dai ka ɗan motsa a cikin al'umman Annabi Muhammadu, ka motsa wajen alkitabu wa sunna, to za a tunkuɗa ka ce je ka, Allah ya kiyaye, sai aljanna insha Allah ta'ala. To in ba haka ba, za a yi sahu 120 na 'yan aljanna ranar tashin alkiyama, daga kan Annabi Adam fa har zuwa ƙarshen duniya fa sahu 120, amma sahu 80 masu shiga aljanna duk na al'umman Annabi Muhammadu ne. Wayannan wanda suke cikin sahu kenan. Sannan wayanda kuma ba hisabi mutum biliyan 4 da miliyan 900. Wayannan su kan ba za a fala nuqimu lahum, wuce kai tsaye. Banda wayanda suke cikin inuwa al'arshin Allah. Kai abun fa akwai rahama insha Allah. Mu ci gaba da ƙara kwatantawa gwargwadon hali. Insha Allah ta'ala za a sha ranar tashin alkiyama, Allah ya taimake mu. Walakin na aktharan nasi la ya'lamu, sai da mafi rinjayen mutane ba su sani. Shi yasa ranar alkiyama din in Allah ya dinga yanta mutane ana shiga aljanna, bayan wayancan da za su zo da rarrafe a ba su dama su shiga, ƙarshe wani ma zai zo ya roki Allah, shi fa bai shiga aljannan ba, amma iya son iya abin da yake so ya kai shi na kai shi falon aljanna. Dogon hadisi in kun duba. Da Allah ya ce kai alkawari iya falon aljanna, ya ce eh. Ka je ya zauna a falon aljanna ya huta, sai ya ga wata hurul ini ta wuce, sai ya ce ya Allah, iya cikin gidan nan. Allah ce ba mu yi alkawari da kai ba, iya gidan kaya da in ya shiga gida ya ce wancan ɗakin. Ƙarshe dai Allah ya ce an bashi. A gama a kai wannan ƙarshe 'yan aljanna mumine a ce to wane zo ka yi ceto, ceto mutum 10 cikin danginka wanda suke ba sa shirka ba 'yan bidi'a ba. To wannan ya samu, wannan ya samu, nawa aka ciro? Kai ƙarshe hadisi ya nuna sai da duk an gama duk abin da za a yi, Allah ya ce to sai ya sa hannunsa ya ɗebo wasu kawai kai su aljanna saboda rahama. Amma duk da haka aljanna ta ƙi cika, kuma ga gidaje empty mala, ga matan hurul ini suna leƙowa ta wanda suna cewa ainar rijalu wa ainar rijalu. Eh, ba lafiya kalau ba. Ana nan kai sai Allah ya halicci wata halitta da babu ita ya kai ta aljannan kawai, sannan aljanna ta cika. Amma wuta tun ba a motsa ko ina ba ta yi dindi, da matsiyata sun taru. Allah ka tsare mu. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Babu wani manzo na da na aiko ba ce a masa da'a da izinin Allah. Duk manzannin da aka aiko Allah ya ce a musu da'a, domin in ba a musu da'a ba saƙon ba zai isa ba. In dai manzo zai ce a yi ba za a yi ba, kuma haka in shugaba zai ce a yi ba za a yi ba, to matsala fa ta riga ta samu. In kun lura, musulunci shi ya koyar da duk wani shugabanci a duniyar nan. Jama'a, ba daga sallah aka fara koya mana shugabanci ba? Da aka zo limanci, ko duk gwamnoni ne a cikin masallacin ko duk shugabannin ƙasa ne, sai aka yadda wani talaka ne wanda ya fi kowa talauci shine liman. To in wani gwamna ko shugaban ƙasa ya riga shi kabbaran harama bai sake ba bayan nashi, ina sallarsa? Ba shugabanci aka koya ba? In ya riga shi sallama ya yadda da wannan sallama, ina sallarsa? To sai aka ce ba a yadda ma wani ya zama sa'ansa ba, kar ka yi ruku'u da shi, kar ka na dagowa da shi, kar ka na sujjada da shi. Dole sai ya yi kai, sai ya yi sallama. In ya ga dama ya dogo sura ma dai sai da kuta da kuwa, amma dai yana nan. Ba shugabanci aka fara koyarwa ba? Da aka shigo gida ka aka ce ga mata ga miji, wata ta fi shi shekaru, wata ta fi shi kuɗi. Allah ya ce ba ruwansa da kuɗi da shekaru, wannan shine shugaba. Ko ba haka ba? Ana ƙara tafiya aka samu 'ya'ya. Da zaran mai gidan ya fita, waye shugaba? Ita. Domin ita ce uwarsu. Yana shigowa, waye shugaban duka? A gane ko? Da shari'a ta zo ta ce mamarka ta fi haƙƙi, sai mamarka, sai mamarka, sai mamarka, sai babanka. To ai akwai wani fikihu ne a wurin. Ɗa ba wanda ya fi renawa kamar mamarsa, ai ba wanda ta fi tausayinsa, ta fi jan shi, amma ya fi rena ta. To idan an ce mamarka mamarka, to daga babanka ya zo, ina mamar ka? Ita ma dole ta bi shi. Ashe haƙƙin baba babban abu ne kenan.
Duk yanda ake magana haƙƙin nata, daga ya zo yanzu ina haƙƙinta yake? Na babanta ma ba a maganarsa, na mamanta ma ba a maganarsa, sai mijin kawai. Shugabanci ake koyarwa jama'a. Ya manzo Allah dan ya gama komai sai ya ce ko ku biyu kuka yi tafiya, ce wani kai ne shugabana. Kuna tafiya fa akan mashin, wani kai ne shugaba. Ka duba fa ku biyu. Me yasa? Saboda in za a tsaya anan kai sai dai ka bada shawari, shi kuma in yace a tsaya anan sai dai ka bada shawari. Yanzu shine shugaba. Ku uku shugaba, kada a kuskura a yi tafiya ba shugabanci. Me yasa? Ana so a koya mutane. Wannan yasa har dabbobi suna da shugabanci, zuma na da shugabanci, dabbobin jeji duk suna da shugabanci, tururuwa na da shugabanci. Ba ita ne tace musu udkhulu masakinakum suka shiga ba? La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'uruna. Amma cinnaka ne kadai inji masana ba ta da shugabanci. Muguwa, wawayar banza, wawayar wofi ce, ba ta da shugabanci anna wannan. Shi shugabanci babban abu ne jama'a. To ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah. Wannan suratul nisa'i. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Duk wanda yayi manzon Allah biyayya to yayi wa Allah ne. Domin shi duk abin da manzon Allah ya faɗa na Allah ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Duk abin da annabi ya faɗa to na Allah ya faɗa. Kun gane ko ba nashi? Shi sa idan aka zo aka masa tambaya ba amsa sai ya ce sai an gaya mu. Kaulatu ba haka ta same shi ba, sun yi artabu da mijinta. Ya Rasulullah gashi kaza, mijina mijina. Manzo Allah ya ce ban da amsa. Tace baka da amsa, to na gaya wa mai bawo maka amsa. Allah na kawo ƙara wajen manzon ka bai da amsa, ya Allah na gaya ma. Kafin ta fita ta bar wajen sai Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tawahawurakuma inna Allaha sami'un basir. To Allah ya ji wanda ta kawo ƙara, duk muhawarar ku Allah ya ji, ga hukunci yadda aka shafi guda. Allah ya ji. Kun gane? Kenan ai ba magana da manzo Allah zai faɗa akan zuciya, son zuciya. Sai dai iya abin da manzo Allah yake faɗa yace in harkar rayuwar duniya ne in na gaya muku shawari ne ku dauna ku. Sami ya zo Madina ya samu ana kililin na dibino, yace ayi kaza, suka yi, sai dibino yake aihuwa. Me ya faru? Yace ai kai kace mu yi kaza. Yace a a antum a'lamu bi umuri dunyakum. In harkan duniya ne, harkan kasuwanci, harkan waye, ku yi yanda kuka ga shine mafita. Amma harkan addini duk abin da manzon Allah ya faɗa shine kan daidai. Wa man tawalla, duk wanda ya juya baya daga yau manzon Allah da yau Allah da'a, fama arsalnaka alaihim hafiza, ban aike ka akan su ka zan mai tsaro, sai ka tsaya ka sa musu ido ba, iya ka gaya musu kawai, shikenan magana ya kare. Wa hadha kitabun anzalnahu, wannan aya tana cikin suratul nisa'i. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, wannan littafi ne da na saukar da shi mai albarka. Wannan Qur'ani jama'a yana da albarka ko bai da shi? Ba ga yanda alaramomi suke da albarka ba? Ba ga ba littafin da yake Qur'ani albarka. Yanzu akwai littafin da ake wa hidima a duniyar nan sama da Qur'ani ne? Ka ɗauki layin musabaka kadai, akwai abin da ake masa hidima. Ka je ka ga ran da aka rufe musabaka a Bajoga da muka yi ta jiha, sarki wanda ya kai abin da ma sai ga yana faduwa daga can yana haka, amma sai ga yara ƙanana suna zuwa suna miƙa wa sarki hannu ana gaisawa. Darajar me suka samu? Rashin Alkur'ani ne. Malam ku zai faɗi na ɗaya a musabakar Naija, sarkin musulmi ya jinjina ya ce to Makka tare za mu tafi. Ba darajar Qur'ani bane? Mutane nawa ne irinsa? Nawa suka fi shi shekaru? Nawa suka fi shi kaza? Ba darajar Qur'ani bane? Khalilul Husari da ya je Malaysia, da ya fara kira aka ɗaga motarsa aka ɗora akan kafaɗa, nawa mutane irinsa? Me ya bashi? Qur'ani ne ya bashi. Wanda ya bawa mai gidan, wanda ya bawa yaron gidansa guba ya sawa mai shawi, fartsabar yanda ya ji ana jin mai shawi ana sauraronsa, sai kawai hasada ta kama shi duk da kuɗin da Allah bai, sai ya ce a shirya walima kira mai shawi. Da aka zo sai ya ɗauko guba ya sa abinci ya ce ka kaiwa mai shawi wannan plate ɗin. Shi.
Kuma ya tuna darajar Mai Shawi, sai ya gaya masa a kunne, "Kar ka ci abincin nan, an sa guba, amma kar ka faɗa. In ka faɗa ko a kashe ni ko in rasa aiki na, amma dai lalle kar ka ci abincin nan." Mai Shawi bai ci ba. Mai Shawi sai da ajali ya kama shi zai rasu ya faɗa, kafin wancan ma riga ya tafi. To har yanzu dai ana jin sunan Mai Shawi. Shi kuma yanzu wannan ko baka ce dai Allah wadaransa ba dai bai yi abu mai kyau ba, duk da bai kashe shin ba. To yanzu in kace Malam Yahuza Bauchi, akwai wanda bai taɓa jin sunansa ba ne a nan jama'a? To waye baya son sa ya daga hannu a nan? Ka kowa ya ki daga ko? Kana kowa yana son Malam Yahuza. To irin Malam Yahuza nawa, me ya bashi wannan darajan? Alqur'ani ne. To kaga kenan littafin kansa mai albarka ne, wanda ya riko da shi ma a mai albarka ne. Shi yasa hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal hula. Ai mutun yayi sa'a, iyayensa ranar tashin alƙiyama su ma sai an musu ado. Fama zannukum bin najli inda jaza'ihi. Yaya za a yi ga shi kuma wanda shi kuma shi ya karanta Alƙur'ani, in an ce iyayensa ma gashi nan Allah ya ba su da. Kuma ka lura duk wata karama, manya-manyan karama da aka samu a duniya, yawanci ƙurra'u ne suka samu. Manya-manyan karamomi da aka samu, ƙurra'u ne suka samu. Mun gane ko? Cikin ƙurra'un nan akwai kurma, baya jin magana, amma an fara karatun Ƙur'ani sai kunnensa ya buɗe. Wannan ba karama ba ne? Ba daraja ba ne? Cikin ƙurra'un nan akwai wanda in ya fara karatun Ƙur'ani duk masallacin nan zaka ji kamar ana watso turare, saboda mafarki yayi manzon Allah ya ce buɗe bakinka in ma karatun Ƙur'ani. Saboda yawan karatu yana buɗewa da safe yana tashi, inda ya ce a'udhu billahi minash shaitani ya fara karatun Ƙur'ani sai a turare turare. Kuma ka san ba Binta Sudan bace. Wa amma karimu tibbi fi sirri nafi'u fa dhaka alladhi iktara al-madinata manzila. To wa'annan ka ta lissafi ba iyaka. To wannan ya nuna kitabun anzalnahu mubarak fattabi'uhu, ku bi wannan Alqur'ani, wattaqu, ku kiyaye dokoki ko ku kiyaye Allah, la'allakum turhamuna, za ku samu rahama in kuka yi haka. Wannan aya tana cikin Suratul An'am. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kace in har kun kasance kuna son Allah, to ku bi ni, mata ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah zai so ku, zai gafarta muku zunubanku. In har da gaske kana son Allah, to ka bi manzon Allah. Tun yanzu wanda ka kama ya zo ya riƙe bidi'a ka caukam ya ce yana son Allah, wallahi tallahi ƙarya yake. Fattabi'uni, ku bi ni. Duk wanda ya ce yana son Allah ya ƙi bin manzon Allah, to baya son Allah. Yasa ka je ka ga duk waɗannan 'yan kauce-kaucen da suke yi, za ka ga suna ba wa manzon Allah wani girma da girman ba nasa ba ne, girman na Allah. Za ka ga suna ba shi siffa, siffar da ba tashi ba ne, siffar ta Allah ne. To za ka ga kuma sun ba wani shehinsu fiye da siffan da suke ba wa manzan Allah. To ƙarshe fakewa suka yi da manzan Allah, amma ba shi ake nufi ba. Fakewa suka yi da manzan Allah, ba shi suke nufi. Amma jahilansu ba kowa ne yake ganewa ba, amma su manyan sun san haka ne, kuma tabbas sun sani. To amma me yasa suke haka? Neman kashin miya ne kawai. Domin da gaske sun san suna batar da mutane, da gaske sun sani babu su. Ba malamin da ya karatu zai na wannan barnan bai san cewa barna yake, amma yan yuyukan yawanci ba su sani ba. Don haka ka tsaya kan tafarkin daidai shine daidai. Kun gane ko? In an yi barna sai a ce ai malamai ba su ce ai ba. To amma malamai kuma sun yi shiru ai. Ko in aka yi barna sai malami ya shiru? Ai shirun malami a wajen jahili sunna ne. Yi ah, to yanzu idan mutum zo ya yi barna kai shiru, ai wannan abun ya nuna mai kyau ne kenan. Baka san ko a sunna akwai takaririya ba? Idan mutum ya zo ya yi abu a gaban manzon Allah, manzon Allah ya ke kula, ya zama sunna. Shirun manzon Allah abun yana da kyau kenan. To a gaban malami aka yi shiru, abun nan yana da kyau a wajen jahili. Yasa yanzu wani jahili in mai ilimi ya abu, in me yasa kai ba kyau, sai ce to ai malam wane yayi. Shi yanzu malam wane shine yake ganin abun nan. Wani ma da ya dube ni ce ka gani nan, wallahi in wane bai shiga aljanna bai ce Allah ba zai shiga ba shi kam. Ci bayan da in ji wane yana wuce ce to ni ko tunani ma ba zai bo shi ma ya jima a ciki.
Allah mai gafara ne mai jin kai. Wannan aya tana cikin suratul Ali Imran. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Ina rantsuwa da girman Ubangijinka, ba za su taɓa zama masu imani na gaskiya ba sai sun sa ka mai zartar da hukunci cikin rikicin da ya faru a tsakaninsu. Sai kun yadda Allah da manzon za su yi hukunci. Wani ya yi saɓani da Bayahude, ya je wajen manzon Allah kai hukunci, aka ce Bayahude ne da gaskiya, sai ya ce a yi appeal kawai. Wajen Abubakar aka ba Bayahude gaskiya. Ya je wajen Umar, ce mun je wajen annabinku, mun zo wajen Abubakar, mun zo wajen ka. Umar ya ce musulmi da gaske ne? Ya ce to ina zuwa. Ya bare baki, kafin ya dawo ya sauke masa kai. Halakar da ni za ka yi. Manzo Allah ya hukunci, Abubakar ya hukunci, wa rage kuma? Gane ko? To ana samu a cikin mu irin waɗannan. Sai ya je ya yi saki na barna, ya wajen wannan malamin ya murɗa masa tambaya, ya tafi wajen wannan ya murɗa, ya tafi wajen wannan ya murɗa. Ran Juma'a nan ina zaune duk kafin mu fara ta'alim, wasu mata suka wuce. Ina wucewa sai wata ta dawo, ce wai mama na tana son magana da kai. Na ce to bismillah. Sai suka dawo, ce wannan yata ce, mijinta sai ya sake ta, sai ya ce bai sake ta ba, kuma ni ma na shayin waya da shi ya ce abuna. Na ce to amma sakin ya kai sauna? Ta ce ya kai 21. Wallahi tallahi ta faɗa. To kaga yanzu la'alla yana zuwa ya fake da wasu malamai ne ce kaza yi, ya ce yayi kokon, yayi dulu dulu, ya ce lokacin ransa ya ɓaci ne. To wani saki ne ake ne ana daɗin rai ne? Wai baya cikin hayyacinsa ne. Ni nace ka sha abin da ka sha. Wani ma kwanan nan muka aka zo aka kai muka ta wani artabu, ce wannan duniya yake, wallahi aljani ne ya rubuta ya jefar mata akan takarda. Kuma yanzu matar ita ma tana nan ta dire a haka. Baban ya ce ba za ta koma ba, an kawo wannan taki, kuma ya ce wannan duniya wai wani aljini ne ya zo ya rubuta saki ya jefar mata akan kujera. Na ce kai jama'a. Ka gani? To ka lura akwai yan wa'annan. Wallahi wani ya taɓa zuwa har gida ya same, ai shine ya sake matarsa saki uku, ya je wajen malam kaza ya ce masa sai ta sake aure, wajen malam kaza. Na ce ah, to kana so in faɗi sabanin haka ne? Wallahi malam abun da ya ce mu, sai ya ce to akarmakallahu, ba ko wani hadisin da zai kai a yanke mun ɗan yatsa ta dawo. Wallahi abun da ya faɗa kenan. Na ce masa babu. Daga baya ma na ce ni ana da na daba masa reza ma tukunna ya ji ta dai tukunna. Ka ji ba? Wa ya ce ya sake? To kaga duk in kaga mutum yana ta wannan kwane-kwanen, to sai dai Allah ya sauke. To ya zama manzon Allah ne zai hukunci a tsakanin mutane. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kada su ji wani kunci da damuwa da bacin rai cikin abin da manzon Allah ya hukunci. Wa yusallimu taslima, su miƙa wuya miƙawa. An ce manzon Allah ya hukunci, magana ya kare. Allah ya hukunci, magana ya kare. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, lalle masu saba wa umarnin manzon Allah su kiyaya, an tusibahum fitna, kada wata shirka ko wani masifa ya same su, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai raɗaɗi ya same su. Wannan aya tana cikin suratul Nur. Ya dawo layin hadisi, hadisi na 15. Anil Irbad bin Sariyah radiyallahu anhu qala, wannan hadisin ma'ruf, wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mau'izatan baligha, ko mau'izatan wajalat wajilat minha alqulub. Manzo Allah ya mana wa'azi, wa'azin da sai da zukata suka girgiza. Wato girman wa'azin ya kai inda ya kai. Kaga akwai wa'azin da za a yi ana raha ai, akwai wa'azin da za a yi kowa ya koma hannunsa ma in yana tafiya baya iya kada shi. Dan wayo ya banu kawai. Wa zarafat minha aluyun, idanu suka ta zubar da hawaye. Kai, fa qulna ya Rasulullah, ka annaha mau'izatun muwaddi, kaman wa'azi na mai ban kwana. Ka san in mutum zai ban kwana ai yana faɗin maganganun da sai ya girgiza ka, sai ya sa ka hawaye. Wani in za ku yi ban kwana da shi ba a mutu ba, ka je ka samu 'yan makaranta an shaku. Ai ka ga ba fara rabu har abada ba ne, amma sai a zo ana ta kuka. Musamman ka je ka samu mata in sun yi makaranta kai shekara 5, shekara 6 za a rasu, za a rabu, wancan shi kenan ni kam. Kuma akwai waya, akwai komi fa.
To rabuwan da ba mutuwa ba, me kake tunani in kuma ana tunanin an rabu gaba ɗaya? Ce wannan wa'azi kamar na mai ban kwana, fa ausina, kar a tashi daga yar a mana wasiya. Ma'ana wasiya shine abin da zai shiga zuciyarka ba za ka taɓa mantawa da shi ba. Walaqad wasayna alladhina min qablikum wa menene, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wasiyan Allah kenan, a ji tsoron Allah. Qala, sai manzon Allah ya ce usikum bi taqwallahi. Kaga irin wasiya na Allah kenan. Ina muku wasiya da jin tsoron Allah. Was-sam'i wat-ta'a, da ji da bi, ma'ana da yin da'a, a ji shugaba ya ce ayi ayi, ce a masa da'a a masa da'a, in dai ba akan sabon Allah ba ne. Manzon Allah ya tura sahabbai ce wannan ne shugabanku, kar ku saba ma. Sai wani ya bata masa rai, sai ya ce kowa ya je yiwo ice ya kawo. Suka kawo, ya ce su tara, suka tara, ya ce kunna wuta, suka kunna, ya ce ku shiga. Suka ce kai, mu fa gudun wuta ne ya sa muka shiga musulunci. Da aka dawo sai manzo Allah ce da sun masa da'a da sun shiga har abada. Sai masu fassara hadisi suka yi saɓani, me ake nufi da wannan? Ko suka ce da sun masa da'a shiga wuta sabon Allah ne, da sun shiga wutar kenan. Wasu kuma suka ce saba masan da suka yi da garajiya sa sun shiga wutar nan, sun shiga kenan saboda sun saba shugaba. Ka gane ko? Wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da bawa ne aka ce shine shugabanku, ku yadda. Haka jama'a, ba yawan zunzurutun ilimi ba ne. Daman da wuya a samu jahili ya sa shugabanci, ba wanda yafi kowa ilimi ne yake shugabanci ba. In haka ne to an dinga canji kenan. Kun gane? Idan ana maganan kawo hadisi yanzu, in nace ma ka je ka kawo hadisin Abubakar, sai ka sha wahala. Amma bayan manzon Allah babu khairun nasu fiye da Abubakar. Amma hadisin Abu Hurairah fa, duk inda ka buɗe a cikin littafin hadisi in kai faya da sai kaga an Abi Hurairata, Abdullahi dan Umar, Abdullahi ibn Abbas. Ha, duk ba matasa ba ne, babu nan ba ne, amma sun shugabanci ne. Kuma wani matsala ya rikice, ya ce a je a nemo su, za su ga mana ga wata matsala ta rikice, a ya kaza ya kaza, ya sauke musu daraja, to su wancan ya kada darajar su ma. To ba wai tsantsan in aka ce ilimi ne zalla kullum zai shugabanci, to wata ran da ka bi wani ilimi, wata ran wani ya fi ka, sai a ce sauka. Demokaradiyyar ilimi kenan ko? To kaga da haka duk wanda aka ce shine shugaba a yi haƙuri, kuma sai kaga Allah ya masa wata baiwa ta musamman. Sai kaga Allah ya masa wata baiwa ta musamman da wani hangen abin da ku ba za ku hango ba, saboda Allah ba zai bar shi haka ya ta tafiya ya shiga kwari ba, Allah zai masa gudunmawa. Wa innahu man ya'ish minkum, duk wanda ya doguwar rayuwa a cikin ku, fa sayara ikhtilafan kasira, zai ga saɓani ba adadi. Yanzu ba gashi ba, ba muna ta ganin saɓani ba. Ka taba ganin nukta ɗaya wani ya ce sunna ce, wani ya ce bidi'a ne? Ka san da ɗaya ƙarya yake ai. Bidi'a sunna a hanya ɗaya. Wannan ya ce ai yanzu ana cikin duhu, wannan ya ce haske ake yi, a ɗaya ake yi, dole ɗaya ake kawai. Fa alaikum bi sunnati, duk rigimar da za a yi a duniya a rarrabu a ta rikici, fa alaikum bi sunnati, ku riƙe sunnana gam, wa sunnatil khulafa'ir rashidin, da sunnan kalifofi na masu shiryarwa, wata shiryayyu almahdiyyin masu shiryarwa. Kenan yau in Umar yayi abu ko Abubakar ko Usman ko Aliyu, sunna ne. Eh, Isa da wannan muke wa masu maulidi raddi. Ce to ai Usman ya kawo kiran sallah na biyu a Juma'a, da kiran sallah ɗaya ake a zamanin manzon Allah da zamanin Abubakar da zamanin Umar. Kuka ce ai fa alaikum bi sunnati, kuma yana cikin kulafa. Kun gane ko? Wani ce to ai Qur'ani ma tara shi akai, annabi bai tara ba. Kuka ce Abubakar ne ya tara, fa alaikum bi sunnati. Ba shikenan ba? Ya ce mu riƙe sunnarsa da sunnan kalifofi. Ka duba duk darajar sahabban nan, sai ya ce iya kalifofinsa. Dan daga ran da Aliyu ya kare kai, akan Aliyu aka fara rikici. Abu ya dame kai, daga kan Usman aka fara rikici. Abu ya dame ya rikice, sai da ya kai wasu suna nuna Aliyu da yatsa, cewa kai kana mana irin shugabanci ba irin wanda annabi yake mana ba. Ya ce kai malam, mai da hankalinka. Ya ce annabin iri na da makamantana ya shugabanta, ba irin ku masu rikici ba. Yi rikici aka harɗe aka yi ta yi.
To, addu alaiha bin nawajiz, in kun riƙe ta ku sa tirame ku danke. Ruwa fa, yanzu ka sa abu haka ka riƙe, ka sa haƙori ka cije, to in kaga an ƙwace a hannunka, to an kai ka ƙarshe kenan. Dan wani har ƙasa za a kai ana ja yana riƙe da shi. Ba ga irin yara masu ƙarfin nan, samari, iyaye masu yawan dukan nan. Na san wani babansa ya zo dukansa, baban Muhammad jeje ne, shi ma da kamar jeje ne. In ya riƙe icen nan fiye da awa za a yi, kowa ya yi gumi, suna kokowa, a yi haka a haɗu da gini, ba za ka sake mun ba. Shi dai bai bari an dake shi ba, amma bai sake ba, shi ko baban bai iya kwacewa ba. A haɗu da gini, a dawo, a tsaya a huta, ka sake dai ba zai ce komai ba, amma ba zai sake ba. In ya samu aka haɗu da wani gini ya fita ya ce za mu sake haɗuwa ai, amma dai wannan karan kan ba su haɗu ba. To ai kaga ya riƙe ne da ƙarfi. To haka ake so ka yi wa sunna riko, rikon aje a haɗu da gini a dawo baka sake ba. To sai kowa ya je duba shi yayi wa sunna haka wannan rikon, matarsa ta yi, ƴaƴansa sun yi. Kun ji yadda aka ce a riƙe sunna fa, in dai sunna annabi ne. Addu alaiha bin nawajiz, gam za a riƙe, kada ka kuskura wani ya raba ka da ita. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, ina hana ku kirkirarin sabbin abubuwa. Fa inna kulla bid'atin dalala, dan kowace bid'a sunanta bata. Wala mana hadisi ɗaya a babin nan, mu karisa shi ko duk da time ya tafi. Hadisi na 16, wa an Abis ibn Rabi'a قال رأيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقبل الحجر، يعني الأسود. Naga Umar ɗan Khattabi yana sumbantan Hajarul Aswad. Hadan kana dawafi, in ka zo wajen Hajarul Aswad, ana so ka sa bakinka a kansa ka sumbanta. Da fari sal ne daga gidan aljanna, zunubin ɗan adam ne yake zuƙa ya zama baƙin ƙirin. Eh, gane ko? Idan ya gagara sai ka sa hannunka a kansa sai ka sumbaci hannu. In ya gagara sandanka, in ya gagara sai ka miƙa santa. Kar ka matsa kanka ana cunkoso ana ɗawafi, ka ce sai ka sa bakinka, wani ya haɗa da dutsen da bakinka ya ta murmusa. Ƙwarai da gaske, wani yana ji haushi bai so ba in ya shiga da bakinka har a gama aikin haji bakinka a kumbure. Wa ya saka wannan? Kai daidai abin da za ka iya yi. To idan Umar ya sumbance shi, wa ya ƙulu, sai ce inni la'alamu annaka hajarun la tanfa'u wa la tadur. Ce wallahi na san kai dutse ne, ba za ka amfanin da komi ba, ba za ka cutar da ni da komi ba. Walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuqabbiluka ma qabbaltuka. Da ba dan annabi ne na ga yake sumbantan ka ba, Allah kai baka kai sumbance ka ba. Amma tunda annabi yayi, a to ka kai in yi. Wancan hadisi na baya Abu Dawud ya rawaito da Tirmidhi da Ibn Majahu da Ibn Hibban a cikin ingantaccen littafinsa, da Tirmidhi ya ce kuma hadisin hasanun sahih. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i. Lokaci kuma ya riga ya zamu yi matsaya a nan, in Allah madaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba.
Kuma an ci gaba da sanarwa na abin da ya shafi maganar littafi kamar yadda aka sani a baya ₦50,000 wanda yake buƙata, insha Allah ya sami Allah kuma Malam Ibrahim kuma da insha Allah sati mai zuwa za a sake shi kuma Allah ya ba ku ikon mallakar littafi. Sannan.
اللهم صل على سيدنا محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu, Allah ka zaunar da wannan ƙasa zama lafiya, tsadar rayuwa Allah ya kwarinye mana, Allah ya zaɓa mana shugabanni wanda za su zama alheri a gare mu a rayuwarmu da addininmu. Ya Allah, akwai ƴan uwanmu da suke hannun masu garkuwa da su, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka kuɓutar da su. Wannan damuna Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata albarka. Ƴan kasuwanmu da masu aikin gwamnati da masu sana'an hannu da kowa hanyar neman abincinsa, Allah ka sanya albarka. Ya'ya waɗanda suka kauce wa tafarkin daidai, Allah ka dawo da su kan daidai. Mata waɗanda suke da ciki, Allah ka sauke su lafiya. Waɗanda suke da buƙatan aure ɓangaren mata da maza, Allah ka ba su abokanan zama masu alkhairi. Ya Allah maɗaukacin sarki, muna roƙonka bayan Allah da suka yi ta'asisin masallacin nan suka rasu, Allah ya ci kansu. Sauran bayan Allah da suke masallacin nan hidima, Allah ya saka musu da alkhairi. Ubangiji ta'ala, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka cire gaba da kiyayya a tsakaninmu. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.